العلم قال الله قال رسوله قال الصحابة هم أولو العرفان.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake da mu domin zama na ƙarshe a cikin wannan lakta da muke gabatar da ita mai sunan salafiya a zahirinta, wanda wannan zaman zai ƙunshi tambayoyi da amsoshinsu. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Wanda yau muna 27 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1444 Hijriya, wanda ya daidai da 12 ga watan goma shekara ta 2023 Nasraniya. Kamar yadda muka saurara a karatuttuka har guda tara wanda muka yi bayani akan wannan tafarki mai albarka, tafarki na salafiya, tataccen musulunci wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rayu akai, ya bar duniya ya bar sahabbai akai, su ma suka gadawa da tabi'ai har zuwa wannan lokacin, wanda suka bi su da kyautatawa sun gaji wannan tafarki mai albarka. Kamar yadda aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ayyun nasu khair, suwaye mutane mafi alkhairi? Qala, sai ce ana, ni, wallazina ma'i, da wanda suke tare da ni, thumma allazina alal athari, thumma allazina alal athari, sannan wanda suke bin gurbin su, sannan wanda suke bin gurbin su. Waɗannan su ne wanda suka kasance akan alkhairi, tare da alkhairi a kodayaushe. Da aka yi ƙoƙari ka kasance tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa wajen dukkan al'amura na addini, na tauhidi, na aqida, na sallah, na azumi, na zakka, na aikin hajji, na ibada, na ma'amala ta yau da kullum, kasuwanci, dukkan al'amuran kai kasance yaya Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aikata shi ne sai ka aikata. Wannan shine ake kira almutaba'a. Almutaba'a abin da ake nufi shine an taf'ala mithla alladhi fa'ala ala alwajhi alladhi fa'ala, shine ka aikata kwatankwacin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama abin da ya aikata a bisa fuskar kuma yanda ya aikata, manufa kwabo da kwabo, kana kallo ana kalla ce eh wannan irin ibada ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin shine ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yin sallah. Shine ya ce khudhu anni manasikakum, ku karɓi ayyukan ibada ku gaba ɗaya a wajena, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, ya ce lalle hakika ya kasance a gare ku cikin al'amuran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ababan koyi kyawawa. Amma liman kana yarjullaha wal yawmal akhir, amma ba wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai kasance abin koyi gare shi sai wanda ya kasance yana kwadayin gidan lahira, yana kwadayin haɗuwa da Allah lafiya da gidan lahira, manufa aljanna, shine yake ƙoƙarin yin biyayya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wajen bin tafarkinsa. Sannan muka yi bayanin cewa ita salafiya, duk lokacin da aka yi maganar salafiya ka kaddara cewa abin da ake nufi musulunci na gaskiya, tunda yanzu musulunci yayi yawa, kowa musulmi ne, dan shi'a ya ce musulmi, sufi ya ce musulmi, dan izala ya ce musulmi, wane ne musulmi, musulmi, musulmi. To musuluncin kuma Ya kasance an samu ƙare-ƙare da rage-rage a kai. To don haka aka yi tamyizi da wannan suna, an ce wane ba salafi ne ko salafi ne, abin da ake nufi yana bin me tafarki na sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda aka samu tun a baya, kamar al-Imam Zahabi da yake tarjama ta al-Imam Daraqutni, Allah ya gafarta musu da mu baki da, yake cewa mutumin da ya shiga cikin al-kalam, mana ba falsafa ba, ya ce bal kana salafiyan, ya ce kai ya kasance ba salafi, ya kasance mai bin tafarki nawa na sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka in kana ganin wata ƙungiya ce sabuwa, to ka canza tunaninka, domin ba ta da shugaba. In ana ma zancen ƙungiya, wataƙil wasu ƙungiyoyin ka san farkon su, wataƙil da wayanka, kama a ce ma misali ta kusa kusanka Izala, an kirkire ta a 1979, yanzu shekara 44 kenan da haifarta. Kafin waɗannan shekarun babu ita, ƙungiya ce. Tijjaniya shekara 200 da ‘yan kaɗan, kafin lokacin babu ita. Ƙadiriya kafin zuwa Abdulkadir Jilani babu ita. Haka za ka yi ta lissafi. Amma ana zancen musulunci shine ba wani wanda zai ce ma babu shi a baya, sai dai in kafin zuwan musulunci. Kuma in ana zancen salafiya haka nan ba wanda zai ce ma ai salafiya ta fara, a ƙarya kake. Abin da ake nufi tataccen musulunci. Fara lokacin da ta fara, lokacin da Allah ya fara wahayi ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakan an ce tana da shugaba, eh, mun yadda tana da waye? Allah. Domin musulunci waye shi, waye mai musulunci? Allah. Manzo Allah ba shugabanta ba ne, menene ne? Isar da sako ne na Allah subhanahu wataala. Shi ma dan sako ne, kuma ya isar kamar yadda Allah subhanahu wataala ya umarce shi da isar da wannan saƙon. In ka gane wannan, to sai ya kasance an ɗauke ma a kwakwalwarka cewa da wani abu da ake kira salafiya da ake nufi ƙungiya. Ba wai na kore ma da ƙungiya a asalinta, amma da akwai ƙungiya mana wanda suke kiran kansu da salafiya, suna da yawa. In ka je Zaria nan, duk ga su nan salafiya ta ƙungiya ce, suna da shugabanni, suna da shugabanni masu ba da umarni da zafin kai, ba aya ba hadisi a ta kawo maganganu wanda suka kasance ba su da asali, ba su da tushe a ame a cikin addinin Allah subhanahu wataala. Amma ana ma zancen ta gaskiya, da wanda yake Kano, da wanda yake India, da wanda yake Saudiya, da wanda yake can wani ƙauyen su, duk gaba ɗaya iri ɗaya ce. Wa yake ba su umarni? Allah da manzansa. Tafarkin wa? Bisa fahimta ta sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A nan suke haɗuwa, sai kasance sun haɗu sun zama ƴan uwa, tare da wannan yana ƙauyen su, wannan yana Kano, wancan yana India. In kai magana sai ga duk magana iri ɗaya ce, ba bambanci. Saboda me? Musulunci haka yi gada. Duk inda musulmi yake, inda yana bin tafarki na musulunci na gaskiya, to wanda yake wani wajen ma haka yake. Amma ina tabbatar ma da Allah zai kai ka Sudan, sannan ya sake kai ka Egypt, ka duba ga kadiriyan nan, in ka je ta Sudan za ga da bambance-bambance. Na Egypt ma ka tarar da na Sudan da can da akwai bambance-bambance na wajen yadda suke ibadarsu da zikirinsu da wasu ababe nasu. Tare da me? Ƙungiya ce, ɗariƙa ce ɗaya. Haka yanzu ka zo Tijjaniyar Kano ba ɗaya take da ta Senegal ba, ba ɗaya take ba. Saboda ta Kano ana ɓoye-ɓoye, amma ta can zahiri ake yi, kowa da kowa Allah ne, ba kwane-kwane. Amma a nan wani wajen ka faɗa, ka san za ka sha kashi. Dole an ce wai kuna cewa kowa Allah, a'udhu billah, duk wanda ya faɗa haka kafiri ne. Ni ma hukaci ne zan yadda, ƙarya kuma yake ya yadda, amma ya faɗa ne da akwai matsala. Amma a can da yake cikin su ne, yanzu ka zo ka ce kai ba Allah ba ne ma zama zaunar da kai za kai ma hukaci ne.
Ya ana ce kowa to yanda yasa ka ce kai ba Allah ba ne? Allah ba ya ce sai a kama shi goyi na banza a matsayin dalili. Wa nafakhtu fihi min ruhi, na busa masa daga raina. To asalin dan adam daga ran Allah, kaji fa, daga ran Allah yake. Duk abin da yake daga wani yanki na Allah shi ma Allah ne. Dan haka manufa ba ma ka zama Allah a dama can ba zama kai ba. Yanzu su dan anti sun ce wai ba wai zama ake Allah ba. Kaga ragowar suna can an yi tarbiyya ne aka yi wa sai a zama Allah. Amma su a'a, ai asali ma kai Allah ne, saboda Allah ya ce wa nafakhtu fi min ruhi, na busa masa daga ruhi na. In ne haka to ku faqa'u lahu sajid, ku faɗi ku yi masa sujjada. Da haka dan adam a wajen su in ka je wajen yan Senegal da makamantansu kawai duk dan adam shi ma Allah ne. In yau ya zagi Allah, wal iyadu billah, in ka zo ba abin da za ka yi masa, domin kansa ya zaga. Kaga a nan kuwa ka zo mana da wannan wargen za ka gane kuranka, domin za ka gane kai bawa ne, za ka gane kai ƙaramin ƙwaro ne cikin bayi na Allah subhanahu wata'ala. Domin kai da kanka sai ba mamaki da za a kai ka gaba ka da ku ana ma bulala biyu kana wayo Allah la a wannan Allah ne naka, da sai ka ce wayo ni kai na, ko ba haka ba? Kuma yanzu bawanka zai dake ka, tunda shi bai da shi Allah ba ne, ya zama bawanka, to ya zai dake ka ya cutar da kai? Kaga wannan ya nuna ma daƙiƙancin su. Almuhim dai abin da muke magana muna muraja'a ne kan ababen da suka gabata kafin mu buɗe ƙofofi na tambayoyi a darasi na gaba. Mu ci gaba da karatun da muke na itibarul masalih wal mafasid ad-da'wiyyah bain al-haqiqiyyati wal wahmiyyah, kamar yadda muka gabatar da darussa masu yawa akai. Haka nan mun tattauna, mun yi bayanin kyawun tafarki na magabata. Muka ce ayoyi da hadisai sun zo mana akan wajibcin bin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da cewa bin su shine addini, kin bin su bata ne da kafirci. Makawa Allah subhanahu wataala ya ce fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Yana magana da sahabbai, ya ce idan mutane suka yi imani da irin abin da kuka yi imani da shi, ya ce hakika sun shiru. Wa in tawallu, idan ba su yi imani da irin abin da kuka yi imani ba, fa inna ma hum fi shiqaq, hakika su suna cikin halaka. Kaga Allah sai ce idan mutane sun yi imani irin naku, kina Allah ya yarda da imani irin nawa? Na sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan tafarkin su, Allah ya ce wa man yushaqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina nuwalli ma tawalla wa nusli jahannama wa sa'at masira. Allah ya ce duk wanda ya saba manzo bayan shari'a ta bayyana gare shi, sannan ya sake karawa ya bi wani tafarki ba na sahabbai ba, domin su ne muminai lokacin da ake magana, ya bi wani tafarki ba tafarki na muminai ba, Allah ce to za mu jibanta masa abin jibantawa wasa, sannan mu shigar da shi wutar jahannama, makoma samu Nana. Allah bai ce duk wanda ya saba manzo bayan shari'a ta bayyana gare shi za mu sa shi wutar jahannama, sai ce kuma ya sabawa ya ƙi bin tafarki na sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan Allah ya yarda da tafarkin su. Haka nan Allah subhanahu wataala ya nuna mana wajibcin bin su cikin dukkan al'amari na addini, in dai muna son rabauta, muna son shiga aljanna. Allah subhanahu wataala yake cewa wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. Allah ce kaga mariga ya shiga addinin musulunci na farko, kamar mai fana ce su waye ban gane su ba, sai ce cikin muhajirai da al'ansar, sai ce da waɗanda kuma suka bi su da kyautatawa. Kaga bi su da kyautata, su ba ce wanda suka bi da kyautata su za a bai, ba su ne za su bi ba, da wanda suka bi su da kyautata. In sun bi su da kyautata duk gaba ɗaya Allah ya ce Allah ya yarda da su, su ma sun yarda da Allah. Allah ya tanadar musu aljannatai wanda ƙoramai suke gudana ta ƙarƙashin su.
Kaga sai Allah subhanahu wataala ya yi ma bayani filla filla cewa ba za ka taɓa rabauta ba sai ka bi tafarkin su. An gane? Allah subhanahu wataala yake cewa a wata ayar, wattabi sabila man anaba ilai, ka bi tafarkin wanda ya koma zuwa gare ni. Sahabbai su ne suka koma me? Su ne alladhina istajabu li rabbihim wa anabu ila Allah, su ne suka amsa na kai wata ayar ka koma. Allah ya ce wanda suka amsawa ubangijinsu sannan suka koma zuwa ga Allah, fa bashir ibad, kai wa bayina bishara. Su ne suwa sahabbai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A wata ayar Allah subhanahu wataala ya yabe su, ya nuna cewa masu gaskiya ne cikin dukkan al'amuransu. Yace ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqina. Ya ku wadanda kai imani, ku ji tsoron Allah, ku kasance tare da masu gaskiya, sune sahabbai. A wata ayar Allah ce was-sabiquna as-sabiquna, yace kaga wanda suka riga shiga musulunci sahabbai kenan, sune as-sabiquna, sune wanda suka rigaya suka nisa a lahira. Allah ce ulaikal muqarrabuna, waɗannan sune makusantan Allah fi jannatin na'im, aljannatai masu ni'ima. Haka nan hadisai burjik sun zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na wanda yace al'ummarsa da sannu za ta rabu kashi 73, duk yan wuta ne sai kashi ɗaya. Sahabbai suka ce wanne? Yace wanda ya kasance akan abin da na kasance ni da sahabbaina, wannan su ne masu rabota. Don ta hadisin da muka kawo, Annabi sallallahu alaihi wasallam tambayi su ai mutane su ai mafi alkhairi, yace ni da wanda suke tare da ni, sannan wanda suke biyan su, sannan wanda suke bin su. Kaga waɗannan hadisan da makamantansu duk suna ne suna nuna mana wajibcin bin magabata cikin dukkan wasu abubuwa na addini. Sallah in kai za a ce ma wannan sallah irin ta manzo Allah sai sallallahu alaihi wasallam, eh haka ne. Wannan azumin naka, wannan eh haka ne. To haka kuma sahabbai suka aikata, eh to ya zama addini. Shi yasa Ibnu Kathir Allah ya gafarta masa ya kawo a ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu wataala da kafirai suke cewa law kana khairan, da wannan addinin musulunci, da annabin nan, da tafarkin nan, da ƙur'anin nan ya kasance alkhairi, yace ma sabaquna ilai, da waɗannan musulman ba za su rigaye mu yin imani ba, da ba za su, saboda suna ganin sun fi su kuɗi, sun fi su wayewa, sun fi su ƴaƴa, nanu aksaru amwalan wa aulada. Suna cewa wai mu muna da yawan ƴaƴa da mata da dukiya, ta wa ma nahnu bi mu'azzabin, su ba za a azabtar da su ba. To da haka suka faɗa ka Ibnu Kasir yace mu kuma muna cewa duk wata magana ko aiki idan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba su aikata ba, mun san shari ne. Sai domin me? Domin law kana khairan la sabaquna ilai. Duk abin da ya kasance alkhairi, wallahi sahabbai sai sun riga yayi ma'aikata shi. Ina fata an gane. Duk wani abin alkhairi sahabbai sun riga mu. Maulidi alkhairi ne, da sahabbai ba wanda ba zai ba, da ba wanda ba zai ba. Da alkhairi ne, da addini ne, da me, da sahabbai ne za su riga kowa yi. Ka duba ga ka ce maulidi inda alkhairi ne da sahabbai, bil akhas Abubakar da shine zai fara, sannan Umar, sannan Usman, sannan Ali, sannan sahabban gaba ɗaya su hadisi. Amma ba su ba. Da alkhairi ne da me sun riga mu yi. Kuma abin da zai baka mamaki akan sha'anin yan maulidi, ana maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna yin na Fatima, yan Shi'a da yan dariƙa suna yin na Husaini ma, ban ana yin na Aliyu, ana yin na Ahlul Baiti.
Sannan ana yin na Hazzazzaki, kamar yadda ake na Iyas, Tijjani da Ɗahir Bauchi da wani, duk ana musu maulidi. Amma da za ka tambaye su, saboda ne waliyan Allah ne, to duk walicinsu ga Allah subhanahu wata'ala da su da sahabbai su waye suka fi kusanci a ce musu waliyai na Allah? Za su ce ma sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai a ce da su, to ina maulidin Abubakar? Ka taɓa jin maulidin Abubakar, Maulidin Umar, Maulidin Usman, maulidin Aliyu, maulidin mutane 10 da aka albashir da aljanna, maulidin ahli Badar, maulidin ahli Ridwan, bai'ati Ridwan, maulidin sahabbai gaba ɗaya. Da akwai ma biɗa ne, amma yana ina? Ba wace abu kai wai inda akwai, a ko da akwai biɗa ne, amma yana ina? Duk gaba ɗaya waɗannan da ake nasu, ka san ba a yin na annabi wai dan annaba. Ka je da ake boli da annaba, za a zo na annabi sai a buge da kuma ka tare wani shehi da kawo falalarsa da kawo mu'jizarsa, tunda kamar annabi yake, tunda da bambanci tsakanin karama da mu'jiza. Mu'jiza annabi zai ce zan zo, zan yi kaza, zan yi kaza. Amma karama baka sanin ma Allah ya baka, sai dai kawai wani abu ya faru. Kawai yanzu mutum yana zaune a nan, sai kawai ya ce ya tashi ya ɗauko waccan Toyota, yana miƙa ya je ya yaka, sai fankan nan kan ta faɗo. A kamar gaya masa aka wannan karama ce daga Allah. Amma ba shi da zai ce zan tashi fankan nan za ta faɗo, ƙarya yake. A wannan tsararren abu ne, ba karama ba ce, mu'jiza ce ake haka. Amma karama a ba ka sani, sai Allah ya yi wannan abin za a yi ta mamaki, kai kanka kai mamaki. Umar radiyallahu anhu wata rana yana mumbari yana hulba, sai fara aka ji kawai ya sariyal jabal, ya sariyal jabal yake faɗi, shi kansa bai sai ya faɗa ba. Sai da ya sauka ka ce wanda ya kake cewa ya sariyal jabal, ya kai sariya ku buya a wajen dutse, ku yi wajen dutsen nan, ku yi wajen dutsen nan. Ya tura wasu sahabbai su kuma yaƙi, ya ce a bai faɗa ba, ka faɗa ba ka faɗa ba, a'a. Can an gama yaƙi sun dawo, sai sariya ya zo ce ya amiral mu'minina, muna yaƙi kawai na ji muryarka kana cewa mu hau kan dutse, muka hau kan dutse, Allah ya ba mu nasara. Ya ce yaushe? Ce kaza kaza, bai san ya faɗa ba, kuma Allah ya ɗau magana ya kai ta haccan, ba su fika ba komai. Bai ce yanzu su sare suna wajen yaƙi ko yanzu nan zan ba shi umarni, ƙarya ne, Umar bai yi haka ba. Har mamaki ya ma za a ce ya yi wannan. Wasu sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da tsananin duhun dare sun zo sun yi ibada masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun fita, sai sandar ɗaya sai ta kama da wuta kamar torchlight take haska musu hanya. Ba cewa suka yi za ku ga bula da sanda mai haske ba, a'a. Da aka zo kamar nan kan kwana, ɗaya zai yi nan nan ne hanyar gidansa, ɗayan ne shi ma ɗayan sai sandarsa ta kama. Shikenan kowa ta gida labi lafiya. Imran dan Hussein yana cin abinci a kwano, sai abincin kwano ya fara tasbihi. Bai ci gaba ku zo kwano zai tasbihi yanzu za ku gani zan ci abinci, ƙarya ne wannan, tsararren abu ne. Bai san zai ba, bai san zai ba. Haka inda za mu ta kama karamominsu suna da yawa, amma ba wani wanda cikin zai ce zan yi kaza, sai dai Allah ya kawo wani abu sai ga wannan yana daga cikin karamarsa wanda Allah subhanahu wataala ya ba shi, ya karrama shi domin bin Allah subhanahu wataala da yake. Shi yasa ko da bai iddia zai yi ba, Imam Shafi ya ce duk wanda ya zo da karama ce ku auna aikinsa akan Qur'ani da Sunna. Yace da za ga mutum yana tashi a sama ko yana tafiya a saman ruwa, yace kaka yadda da cewa karama ce daga Allah, sai ka auna shi akan kitabu was sunna.
An gane ko bai ce zan yi ba, Qur'ani da sunna yana bin tafarkin Allah, eh, to wannan karama ce daga Allah, ba sani da shashanci ba. Amma a'a kai, to wannan boka ne, rufa'i da kawai ya muku ku ne kuke ganin sa a sama, a hakika ne a ƙasa yake, ba wani sama da ya tashi. An gane ko? Almuhim dai waɗannan mun tattauna abubuwa masu yawa a cikin karatuttukan da suka gabata wajen bayanin kyawun wannan tafarki mai albarka, tafarki na magabata na ƙwarai. Allah ya gafarta musu da mu baki ɗaya. Wanda ina ganin wannan shimfiɗar ta wadata, za mu buɗe ƙofa ta tambayoyi, amma a yanzu kafin kiran sallah za a yi tambaya ce wacce take da alaƙa da maudu'in da muke magana kai. Sai so bayan kiran sallah kai duk tambayar da kake so ka yi, in mun sani mu baka amsa, in ba mu sani ba mu ce wallahi alam. Na'am.
Wanda wasu ke cewa wai Albani Zaria shi ne shugaban salafiya a Najeriya.
Na'am. Wasu na cewa wai da akwai Albani Zaria shine shugaban salafiya a Najeriya. Za mu ce wannan labari ne mun ji shi mu ma, kuma ba gaskiya ba ne, domin mun yi bayanin cewa salafiya ba ta da me, ba ta da shugaba cikin mutane, domin wahayi ne daga Allah. Ka iya cewa shugabanta Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isar da sako, domin abin da ake nufi shine me, tataccen musuluncin da Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko shi ga mutane, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isar da wannan saƙon na ubangijinsa subhanahu wataala. Daga Albani Zaria Allah ya yafe masa kurakuransa, ba shugaba ne na salafiya ba, amma mabiyanta da akwai maganganu a kansa masu ɗimbin yawa, na yadda ya sabawa da dama daga cikin usul na da'awa ta salafiya din, wajen fito na fito ga shugabanni da da'awa bisa zafin kai da ɗumin ƙirji da wasu ababe wanda ya dinga ya faffarta su, wanda har ya mutu ba mu ga inda ya ce ya janye ba na zai shiga ya zama kwamanda na yaƙi ya tabbatar da daula irin ta ɗan Fodiyo, domin tafarkinsa suke bi. Ya fara da da'awa, to shi ma ya yi da'awa har ya faɗi shekarar da zai fito, zai da zuga, zai sanya ma bom a gada ta Kabanni kuke cewa ko me, zai waye da wasu ababe makamantansu, wanda waɗannan ababen duk ba salafiya ba. Sannan da wasu ababe da yake faɗi da ɗumin ƙirji ciki, yana cewa su Imam Malik, su Ibn Taymiyyah, su Imam Ahmad ba a kama su saboda aƙida ba ne, saboda sun yi magana ne akan zaluncin shugabanni, wanda kuma ba haka ba ne, ba gaskiya ba ne. Akan addini duk gaba ɗaya aka ne aka kama su. Mun kawo a wajeje da dama mun masa raddi, bal gaba da gaba mun haɗu da shi a shekara ta 1999 and 2009 a gidansa, har waɗannan masail ɗin duk mun tattauna. Amma Allah shaida ne da wanda suka halarta cikin mala'iku da ma wanda suka halarta cikin mutane ɗalibansa, bai iya kare kansa da hujja ko ƙwaya ɗaya cikin ababen da ake tuhumarsa da shi, cikin ababen da ya bayyana wanda suka saɓawa tafarki na magabata ba, face faɗinsa cewa waɗannan al'amuran yanda na faɗa haka suke, amma ba a gane su da karatu sai da tajurba yau da gobe. Shine in ka da Najeriya, lokacin bana nan na zo hutu ne, in ka da Najeriya ka zauna to za ka samu wannan darasin, amma ba aya a ciki ko hadisi, ana ganewa ne da yanayi. Wanda na bayyana masa cewa to aini ba yanayi Nake bauta ba, Allah nake bauta bisa tsarin Qur'ani da Sunna. Abin da ya tabbata a Qur'ani da Sunna shine addini, amma yanayi ba ruwana da shi. Duk yanda zai zo ya zo, ba zai canza addinin Allah ba. In yanayi ku, yanayin ku na 'yan Kano sai canza, na 'yan Zaria bai canza ba. A'a, kamar yadda a karatuttukansa da dama yana faɗi cewa wasu abubuwa in ya faɗa yana nufin fa hukunci ne na 'yan Zaria, amma in ka je Kano ka ce za ka yi wannan abun ba daidai ba ne, to ashe ba addini ba ne. Ya da siyasa kowanne da nasu, an gane? Yadda irin wannan mun sha jinsa dama a baya, da lokacin da minista Pantami, lokacin yana ustaz ɗinsa, ya zo Sabila Rashad nan aƙalla 2002, shekara 20 da kaɗan kenan, 2002 ne zuwa farkon 2003, kafin a yi zaɓen 2003 aka kawo shi. Ya zo yi wa'azi, da yi wa'azi aka tambaye shi, malam yanzu ma iya zaɓen wani idan ya ba mu kuɗi? Ya ce a'a, kun masa ha'inci, in ba za ka zaɓe shi ba in ya ba kuɗi kada ka ci. A wajen wanda suka gabatar da shi su Aminu Daurawa da makamantansu suka ce a'a, wannan fatawarsu ce ta mutanen Bauchi, mu fatawarmu ta mutanen Kano mun yi ijma'i. Ka za da ijma'i malaman Kano, mun yi ijma'i cewa idan an ba kuɗi ka ci kuma kakka zaɓe shi, baka ha'ince shi ba, daman kuɗin ku ne na ku na talaka ya cinye. To ai wata gilba ba ɗan kasuwa ne, wata gilba bai ci kuɗin talaka ba, bai ci kuɗin makamai ba ko da haka duk magana ce wannan. Almuhim dai kamar yadda muka faɗa a baya kan tambayar Albani Zaria ba shugaba ne na salafiya ba, shugaba ne na markazinsa wanda ake kira, ina ji shi yasa ake cewa shugaban salafiya, ana nufin markazinsa. Wannan ne gaskiya Darul Hadith as-Salafiya kamar yadda yake ya sanya masa suna, to shugaba ne na can wajen na wannan makarantar da ɗaliban makarantar. Amma aka san haka a'a, sannan ba abin koyi ba ne a sake. Allah ya yafe masa da mu baki da. Na'am.
Wanda suke kan tafiya suna shan suka, suna zagin malamai, sannan kuma ana jifan da sunaye kala-kala, irin su madakila da makamantansu. To ya ce me amsa a nan?
Wai masu jingina kansu zuwa ga salafiya ana zagin su da zagin malamai, ana lakaba musu sunaye yan zafin kai, masu kafirta mutane, kowa ɗan bid'a ne wajen su, madakhila, sunaye kala-kala, laƙabi munana. Me za mu faɗa kan wannan? Na ɗaya, zagin malamai, me ake nufi da zagi? In an yi zagi da sunan muzantawa da aibatawa ga wanda ya dace, ai ba laifi, ba laifi. Aka san haka ne, ka aibata mutum da abin da ba aibu ba ko kai masa shari, wannan shine mummunan abu. Da ana baka misali a kusa cikin ababen da suka faru a kwanan nan, sati biyu da suka gabata, wannan Malam Abdulwahab Abdallah, wanda suke masa lakabi da Imam Ali Sunna wal Jama'a, yana bayanin cewa baka da abokin gaba a addinin musulunci. Ba a cewa an gina musulunci akan gaba, yace ƙarya ne. Kaga alwala'u wal bara'u ya koye shi. Sannan ya ce wanda Allah ya ce kai gaba da shi shine wanda me ya ce me wanda ya ce babu Allah, baya san Allah, babu Allah, shine wannan Allah ya ce kai gaba da shi. Ka ga mun waye irin wannan kafirin? Sai dai irin su dan jahannama. Amma in dai ba irin su ba, dan faira ya ce ba bai yarda da Allah ba, ya ga ba. Fir'auna Ko kai kasa kasa nan sa Abu Jahal, duk gaba ɗayan su suna bauta Allah, sun san Allah ne ya halicce su, yake saukar da ruwa, yake gudanar da al'amura, yake azartawa, yake kashewa, yana rayawa da nassin Alƙur'ani. To a jawabinsa su Abu Jahal ba abokanan gaba ka ba ne. To irin wannan, tunda kai ana so kai ba salafi mai tarbiya, in yi wannan jawabin sai ka ce kawai alhamdulillah, babban malami Sheikhul Islam Imam Ahli Sunnati wal Jama'a yayi jawabi mai shiru, yana da shekaru da yawa, gemunsa gaba ɗaya fari ne, kansa fari ne, a ban magana. Haka zani ko za ka yi bayanin kuskura? To bayanin kuskuren shi ne ka zage shi. Ana ka taɓa addini haka. Ko wannan ya zo ya ce, kamar yadda ya faru a ga magabata, wani ya faɗa, Abu Muhammad ya ce sallar farilla ya ce guda shida ne, ya ce wutiri ma wajibi ne. Kawai sai kai mai shiru, ai babban malami ne, masha Allah, ai ba in ka muzanta shi ka ce kaza, za a ce da kai ka zage shi. Da ga sahabi Ubada ɗan Asami cewa anna Aba Muhammad qala anna al-witra wajibun, yace wutri wajibi ne. Yace kazaba Abu Muhammad, yace Abu Muhammad yayi ƙarya. Ba zagi bane wannan? Zagi ne. Mu je a zagi, an zage shi, amma an zage wanda me ya ji cancanta a zage shi, ba da zagi uwa ka uba ka ko kaci ko dan, ba wannan ake nufi ba. Da haka in wannan ne zagi, gaskiya suke cewa masu bin wannan tafarki suna zagi, amma in suna nufin akasinsa, sai kawai a sa mutum a gaba ka zage shi, wallahi wannan su suke yi. Na baka misali da lokacin da shi wannan imam nasu yake raddi ga Baffa Hotoro, mai ce bugale bi shi ba wannan dan tsigigin na wani aban me wani mai zuwa da wani ɗan buhunsa a hannu. Wannan menene? Ko gaba ɗaya baka taɓa jin inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana raddi ga su Abu Jahl da Abu Lahab, yana cewa banza yan giya, mazinata, masu kaza? Ba wannan ne rigimar su ba, rigima akan addini. Yanzu ai in ka aibata ne wajen halitta ta, wa ka aibata? Allah. An zo magana, wannan Abu Jahal da wani gajere da shi, duk kwaikwayi kamar kai kaza da shi. Wannan to wannan raddi ne da Allah ko zagi? Zagi da ya cancanta ko bai cancanta ba? Bai cancanta ba. Muzanta halitta ce ta Allah subhanahu wataala. Wannan to su waye suke wannan? Su da suke yi. To me yin zagi ne yake cewa wani na yi mai aibata? Baka ji kwanaki yana cewa da aka ce Yusuf Qaradawi da ya mutu an ce dan biɗa ne. Allah mun gode Allah da ya kashe dan biɗa, ya ce ahlus sunna ne, kuma tunda suna zagin malaman mu, kuma ku zagi Rabe, ku zage su, su ma su ji zafi kamar da suke zagin malam, ku zage su. Wannan addini ne shi fa Imam dan nasu da yake fara, ku zage su, yace ku zage su. Kuma a kwanan nan yace aha, ni nan in kun zage ni sai na zage ku. To ina da zafi, ni ba gaba Sani bane, ba gaba Dr. Sani bane, ni in kun zage ni sai na zage ku. To don haka ne kowa na zage, in ma haka ne mu bari a haka. To me yasa za a kawo ɓangare ɗaya ce su suke zage? Wannan rashin adalci ne. Tunda ya ce in sun zaga ku zaga, ya ce ni duk wanda ya sai na rama, ni ba ni da haƙuri. To wannan misali ne babba da yake nuna cewa ba gaskiya ba ne. Abin da ke faruwa, kamar yadda wani malami yake cewa, yace suna cewa muna buɗe al'auran mutane, Allah kuma ya yi umarni da a sitirce ta. Suka kawo da shiboyinsu da hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam ingantattu, man satara musliman, duk wanda ya sitirce musulmi a nan duniya, Allah zai cutar shi duniya da lahira. Sai ce amsar da zamu ba su shine zamu ce musu mu fa ba wai zuwa muke yaye al'aurarsu ba, a'a mun zo mun tarar da al'aurarsu dai a fili, sun daga kowa na kallo. Yace shine muke ƙoƙarin cewa ta rufe ta, ba wai mu muke fitowa da ita ba. Wannan Imam Ali Bida nan da yazo yace baka da abokin ga ba sai wanda yace bai yarda da Allah ba. Wannan ya buɗe al'aurarsa ce. Yayin da ka zo ka ce mai a'a duk ne Allah ya ce maki ne, ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya. Allah ya ce ya ku wannan kun imani ka ku riki makina da makiyanku masoya. Allah ya ce makiyana a ayoyi da dama, ya ayyuhal la tattakhidhu bitanatan min dunikum. Allah ya hana. Wa man yatawalla minkum fa innahu minhum. Allah ce kai duk wanda ma ya jibince su daga cikin ku shi ma ya zama su. Malamai suka ce ya kafarta, ya ba addinin musulunci. Da haka musulunci an gina shi ne akan soyayya da ƙiyayya, amma shi yace a'a babu wannan magana. To yanzu anan me ya buɗe al'aurarsa, sai ka zo kake ga mai irin wannan jawabin da ne ka umarce shi ne ya rufe al'aura, sai zai ce wallahi abin da wannan bawan Allah ya faɗa gaskiya ne, na janye akan wannan maganar da na faɗa. In ya so in ya gaba sai ce amma fa na geme shi, ya yi sa'an bai fi sa'an ɗana ba, ko na yi jika da shi. In zai magana nan ya dinga tausasa, ya san ni uba ne fa, ina da ƴaƴa mun yarda. Sai a ce malam ya haƙuri, ba shi kenan ba, tunda kai ba ka gyara, ni ma na yadda na yi kuskure na gyara, shi kenan sai a tafi haka. Amma yanzu baka gyara ba kuma kana so ka nuna amma rashin kunya a matsayinka na uba ko kaka, kai kuma baka tunanin kai wa addinin musulunci rashin kunya, ka zo da abin da ya saba Qur'ani da Sunna, kuma kana so a girmama ka ta ina? Ba zai yi ba. Saboda haka ba wannan magana banza ce. Sannan lakabi kuma daman magabata sun ce yana daga cikin alamar yan bid'a su laƙaba ahlus sunna da sunaye wanda zai sanya mutane su nisance su. Ana gana kai mujahidin nan dan zafin kai, ka duba ka gani, duba yanda yake sa wadansa iyana annabi ba cewa yadda abin da ya wuce nan ba, ya sa iyana amma sai ya sa nan, ya sa iyalan mala dan zafi kenan. Sai ga mujahid ya zo da suna gaisa da na asa wa alaikum salam, tsoron ka yake ji. Eh, wani ba cewa za kai ai in baka wasa ba kuka yi abin naushin ka zai. Sai ga wani yana mu'amala da kai yana gefe, ka rasa me ya faru, la an ce mai kana duka ka zama ba hukaci. To saboda daman a kyamatar da mutane gare ka ne, a ce ma madakhila ne, madakhila mabiyan Sheikh Rabi. Shi kuma wanda yake faɗa haka, musamman shi wannan wanda suke mai lakabi Imam Ali as-Sunna wal Jama'a, shi ya ce shi ɗalibin Sheikh Rabi ne, amma yayi karatun littafin Abu Dawud, inda akwai madakhila shine babba, tunda shi malamin sa ne, shi ya gan shi, ya zauna da shi, ya ɗau ilimi a wajensa, kenan ba jahili bane. An ce ana zagin malamai yana zagin sa, malamin sa ne, ya ɗau ilimi a wajensa kamar yadda ya faɗa da bakin sa, kuma ya ce ku zage shi, ya ce Rabi ɗin wa yi ma ya zage shi, kuma malamin sa ne. Amma kana magana sai a ce kuna zagin malamai, su kuma wannan da suke me suke yi? Saboda haka duk zancen banza ne, lakabi ne na banza za a sa, kamar yadda duk wanda yake so ya faɗa da gaskiya sai ya nemi me abin da zai sanya a nisanci gaskiya. Dan ba za ka zo ka ce wannan ma abocin gaskiya ba ne, mutane kana so ka tsoratar da su gare shi, ka zo ka ce ai kai gaskiya, duk abin da zai faɗa Qur'ani da Sunna, kai shi da sabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda haka ka kubi shi. Za su kai babu ka cire ko ba ka ba, dole sai ka kage wasu ababe na ƙarairayi ka faɗa a kansa, yayin da kuma za a zo a bincika sai a zo a tarar ƙarya ne. Kamar mutane da dama ba sa bincike suke aiwatar da maganganun da suke aiwatarwa. Allah ya kiyaye mu. Na'am.
Malam, akwai wasu suna cewa game da masu da'awa na salafiya cewa sun ce ku salafawa ne, sannan ana samun ba'a suna bayyana Wani a salafi al'asari, to amma sai a ga me yake hana ana samun tawafi tsakanin malaman da suke kiran kansu salafi, wani zai cewa a salafi al'asari, wani ma salafi ne, amma sai a gane wancan ya ce shi na gaskiya ne, wancan ma ya ce shi na gaskiya ne. To me yake sawa ba a tafiya a tare a da'awar salafiya, ko kuma me yake sawa ake rabuwa duk da wani ya ce a salafi ne kuma bai daina kiran kansa salafi ba, shi ma wancan wanda yake cewa wanda ba tare da shi ma bai daina kiran kansa akan cewa shi ma salafi?
Mun gane tambayar yana mai ta a taƙaice. Manufa yana tambaya ne da neman ƙarin bayani akan yanzu in ka shiga kamar social media da makamantansu, za ga wani as-salafi as-salafi, sannan kuma ka tarar da shi da wasu salafa suna rigima. To me yasa haka? Maimakon su haɗe kansu su yi aiki wajen yaɗa salafiyar ta gaskiya. To amsa ita ce wasu laƙabi ne kawai, sunan ne, sunan ne. Kamar da in ka je gidan giya duk gaba ɗaya ku musulmai ne, amma shi ma musulmi ne zai ɗauko giya ya sha, ko ba haka ba? Yanzu wannan musulmi ne, wannan musulmi ne ɗan kidnapping, musulmi ɗan giya, musulmi sunna, musulmi ɗan ɗariƙa, musulmi ɗan faira, musulmi gaba ɗaya. Kaga ba sunan ne ya haɗu ya haɗa, amma kowa da yana da ne mashayarsa daban, yanda yake gane addininsa na musulunci tatacce. Don haka in haka ne kuwa, bayan da za a yi kai ya haɗu don kawai ka ce ni kaza ne, sai aikinka ya gaskata. Yanzu ba ga wani kwanaki ba, waye waye a salafi shi yana cewa faɗin ma ina kwana, ya ce mai bida'a ne, ya tafi ma cewa ma kai ba ma bida'a ba ne, banda ƙarya ma da akwai kamar kafirci da shirka. Ina aka samu kafirci da shirka? Wai kai ma da aka ce ina kwana, kwana abu ne wanda ba a ganin sa, da yake kai ma ka biye masa, kai ma makaryaci ne, sai ka ce lafiya, ina kwana yake, wai lafiya. In an ce ka kawo kwanan baka sani ba, ya ce an ce ina gajiya kuma ba gajiya, alhalin kuma ƙarya kake ka gaji. Wai wai shirman banza. Aka zo na ga wasu sun biye masa, ana ta kaji tsoron Allah, wai wai wai, sai dawo zai ƙara bayani. Sai ya dawo wai zata addini ake, amma zai ma da turanci, ina kwana, wa is wai fasara da turanci, wa is menene, ya ce abin da bai sai na mantawa ko bacci abin da ya fada sleep ne ko wacce tsaye ne, wai kai da ka san ba nan ka ce kawai lafiya kawai da abin magana, wai wai shi ma kuma ya ce salafi, da ya ce ba salafi kuma ka gan shi a cikin yan Boko Haram, ya ce ba salafi ka gan shi kamar datta a salafi, kawai ɗan jarida ne ɗan iska, abin da ya ga dama yake yi. Ya ce ba salafi ya ce kaza. To duk kawai dan an ce duk gaba ɗaya an haɗu shi kenan ya dace a haɗu a taimaka juna, ba haka ba ne. Ko ni da kai tafarkin mu ɗaya duk muna kan salafiya, amma bai zama lallai mu haɗu akan wasu masail ba. Shi yasa za ga Bin Baz da Sheikh Rabi da Bin Baz da Albani misali, sai ga suna da rudud tsakaninsu. Duk salafa ne, wannan ya wannan raddi, wannan ya wannan raddi. Kuma in an tambayi wani akan wani zai ce mutumin kirki ne, ma abocin addini da sunna, kalazimce shi ma sai a tambaye shi, amma a mas'ala kaza kana ta zai ce ba daidai ba ne. An gane abin nan Usaimin ya magana, Sheikh Ahmad Tuwaijiri ya masa raddi, waye magana duk kuma gaba ɗaya salafa ne. To ana so a da salafiyar ne yanda ka san ƙungiyar Izala ko ƙungiyar Kadiriya ko Tijjaniya, yanda in dai kai namu ne to ka sha duk abin da ka faɗa daidai ne. To ba ga makarba ne yayi da wani yaro ya zo ce ya rantse da Allah salatin fati ya fi salatin Ibrahimiya wanda annabi ya koyar.
Na Muhammad Bakari ya fi na wanda Annabi ya koyar. Da ya tashi ya ce a ku ba ku gane abin da yake nufi, salatin da Annabi ya faɗa da bakinsa ya fi kowanne salati daraja, amma wanda ba Annabi ne ya faɗa ba, to wannan na salatul fati ya fi tattare wasu abubuwa na girmama Annabi. Da haka ba wai yana nufin wanda Annabi a na Annabi da ba Annabi ya ce Allahumma salli ala naka da nasa iri ɗaya ne, amma kai yanzu kai na Ibrahim wannan ne na Fati, to na Fatin ya fi, saboda me? Da akwai lafuza masu girma, Allahumma salli ala sayyidina, a wancan babu sayyidina, wannan an girmama Annabi, a wancan ba a yi a waye bai girmama Annabi ba? Allah, tunda wahayi aka yi masa aka koya masa, Allah ne bai girmama Annabi ba. Kace wai kuma wai a ciki an ce ne abin wai lima A na farko ma da akwai al-fatih lima uglika, ya buɗe mai wanda ya buɗe yake buɗe abin da aka rufe, ko bai aka rufe sai dai in faiwa aka rufe, buɗe musulunci a buɗe yake zuwa ƙarshe.
Adari.
Da kuma haƙƙa ƙadarihi, haƙƙa ƙadari babu a wancan zancen banza, zancen wasu. An gane ko? To ita da yake ba ƙungiya ba ce, kana yi sai ga ɗan uwanka kuna zaune zai ma rabi. A shekara bai shi da ma a wannan Abdurrahman Abdul Khaliq da yake masa nasiha wajen shekara 10 ce to yanzu zan nemi izinin malaman musu bin Baz, raddi zan ma kawai ba wata magana tunda baka yi taraju'i ba. Yaki kuma yayi tai masa raddi kala kala. To haka shi ita salafiya take. Amma yanzu ana yi sai Balalo ya kiran ku ya ce gaba ɗaya ban magana, ya ce sam'an wada a can ya ayyuha al-jama'a, shikenan an kammala ko. Amma ita waye zai ce ba zai buɗe ba ido ya wannan magana a bata, saboda me? Da kai ka sa na yi ta ina in na yi ba daidai bai yi min raddi, ni ma kai in ba daidai ne ma raddi. Da wannan ne musulunci yake me ake kiyaye shi.
Rayuwa.
Amma yayin da wannan ne a ba Haruna ne ba ko za mu tattauna da shi, kakku da mu kan ma wanda ya ga duk abin da kawo wani ya raddi ma kai ko laikin ka ban magana, wannan ta mu ce ta yan gida. Amma ba Haruna ne faɗa ba wancan ne a ba tare da mu yake ba, eh ai kutubar juma'a na kansa zami. Wannan zalunci ne da kungiyanci, ba musulunci ba ne. Na'am.
Da game da yadda wasu suke mamaki game da ita salatul lafiya, tunda kamar ita da ta sha bamban da sauran wanda ba su ba suna yi bayani sunna.
Na'am. Na'am.
Su suna za suna cewa littafi, wato akwai littafi idan mutum ma akwai littafin na mutum na tabbatacce wanda yanzu za ka samu ya wasu littafin da akwai ɗan abubuwan amma kuma ya yi wasu wanda ba daidai ba. To za ka suna cewa kada a karanta duka littafansa, to amma kuma su wa'incan wanda ba su kuma suna cewa ai a karanta a ɗau wanda yake daidai a watsi da wanda ba daidai.
Na'am.
To yawa wasu za suna yin me yasa ake haka?
Wai manufa ana cewa salafa suna da zafi, ta yanda wani littafi za ka tarar da ba mamaki ma ka ce littafin abin da yake ciki daidai ne, amma ma'abocin littafin ba akan daidai yake ba, yana da wasu inhirafi da wai sai a ce ka a karanta littafinsa. Saboda me? Saboda a kiyaye addini. Domin yayin da za mu karanta littafinsa za mu so mai littafin, shi kuma so ake ka nisance shi. Kata mu ai Ahlus sunna muna ɗaukan gaskiya daga duk inda ta zo, ba ma duban mai wanda ya zo da gaskiya ƙarya ne. Muna ɗaukan gaskiya daga duk inda ta zo, amma ba ma neman gaskiya sai a wajen ma'abota gaskiya. Yanzu ko Fir'auna ne ya zo ya ce kaza Allah yana sama, sai mu ce kai gaskiya, kai makaryaci ne. Amma ba za mu je wajen Fir'auna ba ce Allah yana ila. Wannan ka da addinin ka abin wasa. Ko Fir'auna ya rubuta littafi ko saboda duk da gaskiya ka zo ka sanya shi a masallacinka, wannan wasa kake da addinin Allah. An gane? Zaka duk wanda ya samu inhirafi domin a nisance shi, magabata da sun yaga suka rabisi su al-Harith al-Muhasibi su waye, duk suna da littattafai masu kyau akan tauhidi da aqida. Amma da suka zo da bid'a, malamai suka yi musu raddi, suka ce littattafan su da gona su an da dama ba a ma san sunan littattafan ba, ko an san sunan littattafan ba a ma san inda suka yi ba. Saboda me? Saboda Yayin da za a ci gaba da mu'amala da littattafansu da kasassukansu da karatuttukansu, to sunansu zai wanzu kuma za a so su. To abin da ake so shine kuma gaba ɗaya suna ta akhmidu dhikrahum, manufa ku tafi da ku bushe gaba ɗaya ambatansu. Ba wani a ce kamar yadda Sayyid Qutb shi ma ya fa a'a so muke nan da shekaru masu zuwa amma rasa sunan Sayyid Qutb. Mun ka ce Sayyid Qutb a ce malam wai waye Sayyid Qutb ɗin nan ne? Qardawi. Waye Qardawi nan? Waye a ce waye shi? Haka kamar yadda yanzu da dama an kace da ɗalibai wasu in kace musu Ibnu Arabi, an gane, Asufi, sai ce ma wani menene waye shi, me ce ta aqidarsa, me kaza nasa, an gane. To haka ake so duk littattafan su tarwatse, fatawarsu ta yi nasu waje da wasu ababe makamantansu. Amma yayin da za a ce wannan mabocin ya rubuta gaskiya amma shi mabocin ƙarya ne, yaya za mu karanta littafinsa? Za mu ce a'a. Shi kuma wancan ya ce eh. To yayin karantar da littafin dole fa mu yanzu duk littafin da muke za mu ce malam Allah ya gafarta masa ya ce, malam kaza kaza ya ce, malam alan haka, yabo ne zuwa gare shi da yi masa addu'o'i kyawawa. To yanzu wannan za ta rudar da mutane akan cewa littattafansa kuma da ya zo da bidiyoyi sai su je su kwaso su ne su karanta. Kana inkari ka ce a na fi na ganka da littafin wane, kuma wannan littafin da bida, a malam ma yana karantar da mu littafinsa, a wancan ai gaskiya ce a ciki, wannan kuma da akwai kurakurai da tuba-tubai da wasu abubuwa wanda suka saba addinin musulunci zai ta kaza. Inda mutumin nan mutumin banza ne, da malam ba zai karantar da littafinsa ba. To da wannan ne magabata da wanda suka biyo su da kyautata masu bin wannan tafarkin suke nuna wajibcin ne santar littattafan waɗanda suka samu inhirafi, ko da ma suna kan sunna din ba su zama yan bid'a ba, balantana kuma yan bid'a din. Allah ya kiyama. An gane ko wannan shine. Na'am.
Ya kamata ɗalibai su ma'amalanci malaman su na sunna idan sun gano wani kuskure nasu ta hanyar kuskure nasu?
In sun gano Waya ya dace ɗalibai, tambaya ce mai mahimmanci, ɗalibai ahlus sunna su ma'amalanci malamansu idan sun gano wasu ababai da malaman suka kasance akan kuskure. Ba mamaki malamin ya karantar da kai jiya, yau kuma ya zo yana saba wannan abu. A jiya wataƙila har ya kori wani ɗalibi akan wani abu sai aikata, yake ganin ya saba gaskiya da sunna, shi kuma yau ya zo yana aikata wannan abu. Yaya za ɗalibai za su mu'amalance shi, za su mu'amalanci malaman nasu? Na daidai kasancewa malamin ka yana da haƙƙi a kanka, haƙƙi na nasiha. Kai masa nasiha, ka ga masa gaskiya, amma kai ka san mu'amalar da za ka yi da shi ta sha bamban da yadda za ka yi da mai ɗalibi ɗan uwanka. Da gyara da ake wa malami, wani cikin magabata na manta sunansa, malam cikin malaman hadisi, mutuwa ta zo masa, ɗalibai sun kewaye shi, alamun mutuwar sun bayyana, kuma kowa yana jin nauyi ya ce masa malam ce la ilaha illallah. Sai kawai wani ɗalibi ya cije, sai kawo hadisin, qala haddathana fulan an fulan an fulan an fulan, aka zo sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana akhira kalami min ad-dunya la ilaha illallah. Yana zuwa manzo Allah ya ce, sai ce man kana akhira kalami min ad-dunya la, sai shine ya fara la ilaha illallah, sai Allah ya karɓi rayuwarsa. Kaga ba shi ba malam bai san Allah ta la ilaha illallah ba, ba haka ake ba. Sai aka tuna ana mai kawai ya faɗa kuma Allah ya karɓi rayuwar tasa. Kaga an masa yanda ya dace, an gane, tare da ana jin nauyinsa da waye, amma ya isar da sako yanda ya dace. To kai ma ba mamaki wani lokacin da yanda za ka yi shi wataƙila har kyautar littafi ya baka akan wannan matsala, yanzu ya zo sai ka dawo, malam ka tuna littafin nan kai ka ba mu shi, eh malam ya haƙuri dan Allah, mai littafin yake kunshe da shi a dunkule saƙon, kana faɗa haka ya gane. Amma malam Kaga kuna karantar da mu kuna saba, kaga bai dace ba, ko ba haka ba? Kana haka sai ga abubuwa shi kansa sai ka ga ya abin nan. Kamar da aka ba mu labari wani da yake video live da ɗalibai suka ce malam ba ka ce ba kyau ba, ka ce kaza, eh wallahi ba kyau, amma wata lalura ce ta tsaya zami in mun yi za mu daina. An gane? Wasu ɗaliban suka yi min magana, na ce a ku ci gaba da yi masa magana. Da ya ɗanyi wannan ya ɗanyi shiru, na kwana biyu ko ya da ci gaba. Ina ganin da akwai kusuri na ɗaliban da ni a wajena, saboda da ya da yana yi har ma ya da kuma yana kafa hujja, ya ce duk shirkar da ake da bid'a baka zamu da komai ba sai da hoto. Da duk shirkar da bid'a da ake shi kuma yake tsananta a kai har zai kori ɗalibi idan ya zo yana yi, amma yanzu shi ma ya zo kuma ya shiga wani layi na daban. Kaga da akwai kusuri na ɗaliba, da na ɗaukowa sai da kuma shi ne yake da na ɗaukowa malam hadisan nan fa yau da gobe dole sa zai haƙura sai ya bari, sai an zai yi ala haska kafa ala haska fuska a gefe har aka dawo da kansa ba yake saitawa. Kaga da kusuri na ɗalibai nasi masa nasiha mai kyau. Shi yasa a baya muka ce duk gaba ɗayan mu nan ko yana ƙarfafuwa da ɗan uwansa ne. Ni ɗin nan da wasu abubuwa da zan yi inda ni ɗaya ne, wani lokacin son zuciya zai kwashe da zan yi wani abu na saban Allah, amma yayin da na juya na ga wannan kusa da ni, wannan kusa da ni, sai na ji kunyarsa. A gane wanda sai tsoratar da ni na mai na kasa aikata wannan abu. Shi yasa magabata suke cewa ko kasance tare da ma'abota Allah sai su tuna muku da Allah. Ko da baka yi wani abu ya ɗauko zai sha sigari sai ga ai din wannan zai yana son shan sai ga ya mayar da ita. Ya fara ƙarya sai tuna shi kai haba sai ga yau da gobe ya daina ƙarya saboda wanda yake zaune da su. An gane? To don haka irin wannan matsarsa ake da kuma yawan tunatar da shi masaila da yawan yi masa tambayoyi akan mas'ala din. Malam me zaka ce akan kaza? Ba mu san ko da wata fatawa da ta saba wannan ba, dan mun ga wasu suna da dan sakaci akai. Sai dai zai ba ta fassar na ce da ni kake. Sai ba haka ba, ai shi da kansa zai ɗau haske go. An tashi karatu zai ce da Allah ka da malam wallahi abin da kake ne ba ma jin daɗi, kuma mutane in an zage ka ko an aibata ka muna jin ba daɗi akan ka, kaga sai mu faɗa akan zalunci tunda abin da kake ba daidai kaza, wallahi in aina haka abubuwa za su kyautatu. To amma yayin da malamin ka yana kuskure ka ja ka janye, janyewa ɗaya cikin biyu, ko ka janye daga gare shi ka mantar da shi. In ba za ka iya mana saya da waye wannan kai ba laifi, amma dai wannan da akwai tawaya. Ko kuma janyewa mafi muni, ka janye na ƙi masa magana sannan a taɓa shi kuma ka fito kai raddi ka ba shi kariya. Duk abin da ake ku kawai malam kuka sa a gaba hasada waye da keta, wannan kai ma ka dawo sufin ne kare tafarkinsa da zalunci da san zuciya. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Abin da muka faɗa daidai Allah ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Za a kira sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wallahu a'lam.